الله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da roƙon Allah Alhayyu Alqayyum da ya ba mu ikon karanta Ƙur'ani daidai da fassara Ƙur'ani daidai da aiki da karantarwar Ƙur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu daga cikin bayin da za su samu babban riba a wannan wata na Ramadana wanda yake mai albarka. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa masu girma na Alhayyu Alqayyum ya yi gafara da jinƙai da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da mu kanmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addininsa na gaskiya, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna ƙara kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan wani abun da ya dame mu a wannan ƙasa ta Najeriya, Allah ta'ala ya magance mana. Jarrabawa da ake ciki na harkar tsaro, muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshensa. Yan uwanmu da suka rasu dalilin wannan, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu. Waɗanda suke hannu, Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Waɗanda kuma suke a kubuce, muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana kariya gaba ɗayanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiri waɗanda suke tada fitintinu da kashe-kashe. Idan ba za su shiri ba, Allah ta'ala ya mai da jarrabawan ta kare a kansu, ya kare mu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Yau da ikon Allah na zo da rana an yi rufe tafsirin mata da muka gabatar a nan wurin tare da alarama, wanda mun yi karatu ne a ƙarshen Suratul Furqan daga daidai kan aya ta 63, wa ibadur rahmanin ladina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, zuwa aya ta ƙarshe a sura ɗin qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum faqad kazzabtum fa sawfa yakunu lizama, aya ta 77. Muna fatan insha Allah ta'ala a wannan wata Ramadana wannan ya zama shine darasi na ƙarshe na maza, kamar yadda aka yi na mata, tare da cewa tafsirin duka yadda aka tafiyar da su, na matan na maza da mata ne, na mazan na maza da mata ne. Bambancin kawai a na mazan maza ne ke shigowa masallaci, mata suna baya. A nan mata kuma maza ne ke shigowa, maza kuma suna online. In ana na mata, mata su shigo cikin ƙwaryar masallaci, maza kuma suna online nake nufi. Sai dai muna fata, kamar yadda na faɗa a baya, duka kafofin watsa labarai da talabijin za su ci gaba da sanya na mata da aka yi saboda amfanin maza da mata duka.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa dukkan waɗannan abubuwa su zama hujja ne gare mu, ba hujja a kanmu ba. Allah ta'ala ya sa su zama dalilin tsira ne gare mu gaba ɗayan mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu a cikin bayinsa, wato ibadur Rahman, bayin mai rahama, bayin da Allah ta'ala zai musu rahama. A darasin mun kira qualities ɗinsu da siffofinsu akalla guda 15 da ake buƙata kowane musulmi ya auna da ayyukansa ya tabbatar ya cika. Idan ka auna guda 15, sai ka ga a cikin nawa kake da shi. Kana da duka 15 ko 14 ko 13 ko 12 ko 11 ko 10? Wani ma in bai sa abu bai wuce biyu yake da shi ba. To kaga aiki ya jika, kuma wajibi ne dukkaninsu sai mun cika su. Allah ta'ala ya ba mu ikon cikawa. Waɗanda suka cika su za a saka musu da gidan aljanna ne gobe kiyama. Aljannan ma mafi ƙololuwar daraja Allah ta'ala zai ba su. Ni da ku, Allah ta'ala ya ba mu mafi ƙololuwar daraja na aljanna, da iyayenmu da malamanmu. Allah ya ba mu ikon makwabtan annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In akwai tambayoyi, bismillah. Assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara wa malam lafiya, kuma Allah ya ji kan iyayenmu. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, wannan saƙon daga 'yan agaji ne, muna so a taimaka mana da addu'a sakamakon wasu 'yan agajinmu da suka samu hatsari a hanyar zuwa Central Mosque, sai Allah ya yi musu rasuwa jiya su biyu a ranar Asabar da misalin ƙarfe 2 na rana. Allah ya ji kansu kuma ya gafarta musu. Sunayensu Yakubu Abubakar, traffic officer a Lugbe, da Abdulkadir, intelligent officer a Kwali. To muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ta'ala ya ji kansu, Allah ta'ala ya yafe musu. Muna ta'aziyya zuwa ga iyalansu da inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in lahu bi ajalin musamma. Na Allah ne abin da ya bayar, na Allah ne abin da ya ɗauka. Kuma kowa a cikin mu iya da lokaci da aka kayyade masa zai iya koma zuwa ga Allah. Sai ku yi haƙuri, ku nemi lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya girmama ladanmu, Allah ya gafarta wa mamatanmu. Muna roƙon Allah ya kyautata namu bayan nasu. Allah ta'ala ya ji kansu. Ai sun yi nasara tunda suna aiki na addini ne Allah ya ɗauki rayuwarsu. Babu dai cikakken bayani akan daga ina suka fito zuwa ina. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, barka da warhaka, ina addu'a Allah ya cika mahaifa ya hada fuskokinmu da nasu a aljannan firdausi. Amin ya hayya qayyum. Malam, ni ɗalibin karatu ne. Allah ya taimake ni da haddan Qur'ani. Ina neman malam ya taimaka ya bani shawara dangane da yadda zan fara haddace nambobi na hadisai da ayoyi, domin na yi na yi na kasa. Na gode malam, ina son ka saboda Allah. Tun da ka haddace Qur'ani ai kai muhimmin abu. Ita mafi girman falala din a cikin haddan Qur'ani ne. Allah ta'ala ya baka iko ka haddace, muna roƙon Allah ta'ala ya sa Qur'ani ya cece mu gobe kiyama. A baya ga wannan, na biyu, akwai abin da zan kara maka na shawari tare da dukkaninmu 'yan adam ne gajiyayyu masu kurakurai. Shine kyautata alaka tsakani da Allah yana sa duk abu na ilimi ya zama in ya gagare ka daga baya zaka iya yin sa. In dai ka tabbatar alakar ka da Allah ta yi kyau, babu wani abu na ilimi da zaka ce zaka yi Allah ta'ala bai baka ikon yi ba. In aka samu tangarda a alaka da Allah kuma akan shiga jarrabawa. Duk wani wanda ya san harkar ilimi, in kai sake alakar ka da Allah, to duk abin da ka karanta zaka ga yana ci da baya. In kana son bijiro shi zai ki zuwa, in ya zo shi zai zo a cikin kuskure. Amma lokacin da kake gyara alaka tsakani da Allah, to abin da yake da wahala Allah yana sauwake shi. Gyara alaka da Allah kuma shine takawa. Shi yasa Allah ya ce mana wattaqullaha wa yu'allimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim. Daidai ƙarshen aya ta 282 a Bakara. Kaga ya gwama alaka tsakanin takawa da ilimi, kuma Allah ya ce akan komai da komai shi mai ilimi ne. Shawari nake baka kuma nake ba wa kaina, nake ba wa duk wani mai sauraro. Idan mutum yana gyara alakarsa da Allah, to duk wani abu na neman ilimi yakan zo da sauƙi matuƙa da gaske.
Shi haka ana maganan ƙarfin hadda, aka yi magana da irin su Imamu Shafi'i rahimahullah. Idan yana karanta littafi yakan iya buɗe shafi ɗaya ko shafi biyu, idan yana karanta nan sai ya rufe wannan ɓangaren, saboda in ya samu jarrabawa idan sai yana karanta nan, in ya shiga nan wurin sai ya ɓata haddan nan, sai wannan ɗin ya haddatu a cikin wannan, saboda idan suna ganin abu suke haddace shi. Amma shi da kansa akwai time da ya samu jarrabawa kamar yadda ya tabbata a tarihi, duk da dai malamai na tarihi sun yi magana da na hadisi mai alakarsa da Waki', wasu suna ga malamin sa ne, suna gama akwai rata tsakaninsu, amma dai akwai baiti da ya shahara: shakautu ila Waki'in su'a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi. Ya samu jarrabawa kawai idansa wani abu ya gani da bai dace ba, da ya zo hadda sai ta ki zama. Da ya kai masa, ya kai complaint, sai aka ce to ka rage sabon Allah, in sabon Allah ya ragu to haddan za ta dawo. Kuma ya ce da ya dawo ya jarraba kuma sai ya ga abin da da ya gagare shi jiya yau ya yi. So kula ga wannan, duka 'yan adam muke kuma duka muna da kurakure. Duk lokacin da muke takaita kurakuran to babu kokonto abin da za mu karanta Allah ta'ala zai ƙara sauwaƙe mana. Wannan nasiha ne ga kaina da kuma gare ka insha Allah ta'ala. Hadda na Qur'ani da kai Allah ya sa mata albarka. Malam, Allah ya kara wa malam ilimi da lafiya mai amfani, Allah ya ji kan iyayen malam. Shin malam, ya kamata mutum ya fara karanta Alkur'ani ba tare da ya yi bismillah ba kamar yadda alaramman ka yake yi? Bar magana. Bar magana. Yau dara ta ci gida. Mutane ne ɗan duniya da wani lokaci. To ka yi tambaya sai ka ce alaramma na. Mafiya yawa idan ka ji arama yana karanta Ƙur'ani bai yi basmala ba, a mafiya yawan lokaci tsakiyar sura ne ba a farkon sura ba. Idan ka duba Nailul Autar na Imamu Shaukani rahmatullahi alai, a littafi na biyu namba na 215, ya yi magana a kan ita karanta bismillah amma farkon sura mai matsayinta ba a ƙarshen sura ba. Idan ka duba a cikin magana mai tsawo cewa hatta tsakanin sahabbai sun ƙara wa juna ilimi, shin ita basmala, Bismillahir rahmanir rahim, a kowace sura shin aya ce ko ba aya ba? Akwai saɓani da ƙara wa juna ilimi tsakanin sahabbai. Wannan yasa duka aka yi ijma'i, wanda ya ce farkon sura ne ko wanda ya ce ba wai ce ko wanda ya ce ita ce ayar farko a kowace sura da wanda ya ce ba ita ba ne, ba a cewa wane ya bata wane shine shiryayye. Saboda me? Saboda zamanin da ya fi kowanne nagarta ba su yi ijma'i akan haka ba. Ala ayi halin za mu gani mafiya yawan Qur'ani a farkon ana sawa, don haka a babin ladabi mustahabbi ne a farkon mutum ya karanta ne bismillah, amma ba wai dogaro da waɗancan hadisai da ba su inganta ba. Mafiya yawan hadisan da ake dogara da su, kullu amalin ladhi la yubda bi bismillah fa huwa ajzam aw fa huwa aqta aw la barakata fihi, a tafsirin mu na farko na suratul Fatiha a nan masallacin na yi magana a kai cewa waɗannan hadisai ba su inganta ba, bukatun da maimaita wannan bayani, mai neman kasa sai ya je nema darasin yana nan. Na yi magana mai tsawo akan rashin ingancin hadisai. Don haka sai ce babu wani abun da ya tabbata na cewa ko a farkon sura ne wajibi ne sai ka karanta, balle a tsakiyar sura. Akwai malaman da suke ga wannan ba ma mustahabbi ba ne. Na biyu yake cewa a cikin malamai da suka tabbata akan bismillah aya ce a farkon kowace sura shine Imamu Shafi'i rahimahullah, shine yake da wannan fahimta. Shi sa kake ga masu bin masaba ta Shafi'iyya ko a sallah ne idan za su karanta basmala, za su karanta Fatiha, sai sun yi bismillah a bayyane. In za su shiga sura sai sun yi bismillah a bayyane, saboda shi yake da fahimtar cewa in ana ƙirga ayoyin kowace sura sai mun kaddara cewa ayar farko ita ce Bismillahir rahmanir rahim. Amma ijma'i nasu kuma gaba ɗaya banda suratul Tauba. Ita a suratul Tauba ba a sa mata bismillah a farko. Bangare na malamai na biyu da dama suna da fahimtar a duk sauran surori wanda su ne jumhur, Fatiha ba abuwan basmala ba aya ba ne, sai dai a wurare biyu. Na farko suka ce a suratul Fatiha, a nan jumhur ba ijma'i ba, jumhur suna ga Bismillahir rahmanir rahim aya ne a Fatiha. Inda kawai ake da ijma'i shine cewa Bismillahir rahmanir rahim rabin aya ce a suratul Naml, innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim.
Aya ta 30 a cikin Suratul Naml. To kaga a nan ijma'i ne cewa rabin aya ne a cikin Suratul Naml. Bayan nan ba inda aka kira ta kai tsaye a cikin wata sura, sai kuma fahimtar jumhur, amma ba ijma'i ba. In an ce jumhur shine majority na malamai, in an ce ijma'i kuma shine consensus nasu wanda gaba ɗaya sun yi tarayya a kai. So da haka ijma'in kawai shine akan innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Amma ko a Fatiha din ba ijma'i ba ne, kawai fahimta na jumhur na ulama ne. An tambayi Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi a cikin Liqa'atul Babil Maftuh, littafi na farko, a namba na 177, cewa malam, muna da limamai da malamai suna karanta Qur'ani daga tsakiyar sura amma ba sa bismillah. Sai ce la yustahabbu, ai wannan ba ma mustahabbi ba ne a tsakiyar sura, fi athna'i sura. Yace a tsakiyar sura ba ma mustahabbi ba ne. Yace dan umarnin da Allah ta'ala ya mana a duk Qur'ani, in za mu karanta Qur'anin ba inda ya ce mu yi bismillah. Inda wajibi ne ko wani abu ne muhimmi da Allah ta'ala ya faɗi haka. Abun da ya wajabta mana shine neman tsarin Allah daga shaitan. Fa idza qara'ata al-Qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Wannan Suratul Nahl kenan, aya ta 98. Sai ce in zaka karanta Qur'ani fasta'iz billah, ka nemi tsarin Allah daga me? Daga shaitan. Wannan shine isti'aza, a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim, ko a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, ko abin da ya kama da haka. Akwai magana mai tsawo cikin Tamamul Minna akan isti'aza, wanda ta inganta da wanda bata inganta ba, sai na mai da mu baya ba. Ala ayi halin, isti'aza shine Qur'ani yayi umurni, shine neman tsarin Allah daga shaitan. Shine wanda zaka ce a'udhu billahi, ina neman tsarin Allah. To wannan isti'aza ita umurni ne. Wannan yasa malamai da dama suke ga a farkon sura da a tsakiyar sura dole a yi isti'aza, saboda umurni ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Amma babu inda ya ce wa idza qara'ta al-Qur'ana faqra bismillah ko abin da ya kama da haka. Waɗancan hadisai na cewa duk wani aiki a fara da su, wannan hadisi ne da bai inganta ba. Ala ayi halin, a wasu wurare an samu fiyayyen halitta yana iya farawa da basmala, kamar wasiƙar da ya aika wa Hirakal, ga ta nan koda cikin Kitabu Badi'il Wahayi na Aljami as-Sahih na Imam Bukhari rahmatullahi alaihi. Amma a nan ba a babin wajibci ba ne. Mafhum? Tayyib. Don haka idan ka ji aran ma bai yi bismillah ba, ina fatan dai na zama lauyan ka kenan. So wannan shine dalili, na zama lauyan arama tun da abin da arama ya haka ne. Amma inda ba daidai ba ne zan fa faɗa, saboda mu fahimtar mu da zama zama na Allah ne na amana, akwai gaya wa juna gaskiya. Inda ba kuskure yake da kafin ma kai tambayar da ni na masa magana, in ma ta kama mu buga ne da tuntun mun buga. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara wa malam lafiya da nisan kwana mai amfani. Allah ya ci kan magabatan mu, amin ya hayyu ya qayyum. Nagode sosai sosai. Malam, mahaifinmu ne ya kasance abu kaɗan abu kaɗan mahaifiyata za ta yi masa tare da ita da abokiyar zamanta, sai ya rinka ce masu jahilai masu kwakwalwar dabbobi, ba su da amfani. Kuma yana yawan yi musu waɗannan faɗa a gabanmu da ni da ƙannena. Kuma wallahi malam, ba na jin daɗi a raina. Eh, ba yadda za a ji daɗi. Don Allah malam, a yi masa nasiha domin tabbas yana jin magananka. A to inda yana jin magana ta ai to don Allah, don Allah, don Allah kar ya ƙara gaya musu. Inda yana jin magana ta ne kika faɗa, don Allah kar ya ƙara gaya musu. Zaman aure ya zama abun jarrabawa. Kin ce na masa nasiha, kuma tafsiri muka zo ba nasiha ba. Amma bari na yi magana a taƙaice. Zaman aure ya zama jarrabawa. Wasu ababe ne iyayenmu da kakanninmu suke da shi, mu muka rasa su a yanzu. Na farko, suna da haƙuri da juna, mu haƙurinmu a aure ya gaza. Na biyu, ba su da mummunan zato, mu kuma yau zargi da mummunan zato ya yi yawa a aure. Na uku, suna appreciating, suna godiya akan dukkan alherin juna ga juna, mu kuma godiyan alherin juna ya yi matuƙar karanci. Na huɗu, suna mutunta auren kuma sun amince auren nan ibada ne, kuma suna sadaukar da kansa gare su, Mu kuma mun ɗauki auren yanzu yayi ne. Waɗannan su ne irin kurakuran da ake yi, kuma ba za mu yi nasara a aure ba sai an gyara su. Aure ibada ne, in aka yi dole a yi don Allah, kuma ana neman yardar Allah ne. Kuma zama da iyali da ciyar da iyali da riƙe ta ibada ne. Zamanki a gidan miji ki haƙuri akwai ya babunsa ibada ne. Kowanne namiji ko mace ta yi, Allah ta'ala zai ba su lada, ladan da zai iya kai su zuwa ga aljanna. Dukkan aure idan aka yi shi, malamai suka ce kar a rasa ababe guda uku a cikinsa. Na farko, nutsuwa. Kaga akwai ƙarancin nutsuwa ana cewa juna dabbobi. Na biyu, ƙauna, ba soyayya ba, ƙauna. Akwai bambanci tsakanin soyayya da ƙauna. Auren soyayya iya da matsala, amma auren ƙauna yana ɗorewa. Soyayya kawai ya ga kyan halittarsa ko kuma ta ga ya yi wanka, ya yi gaye, ya zanzare, ya burge ta, shikenan a nan aka tsaya. Kawai bayyanan juna da siffar juna ya burge, to wannan shine soyayya. Ƙauna kuma wani abu ne da ya shiga zuciyar, ɗabi'unta sun burge ni, son Allahnta ya bani sha'awa, kamun kanta da mutuncinta na ya mace akwai abun sha'awa, ita ma tana son sa dan iya da kamun kai, mutum ne mai kunya, mai girmama na gaba da shi, sai zama ya kullu daga cikin zuciyar. In akwai wani abu na halittar jikin, wannan ya zama ribar kafa ne. Na uku, a samu tausayin juna. To shi auren ƙauna ana samun tausayi da sauƙi, auren soyayya ba a cika samun tausayi ba. Shi sa Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan, na biyu, wa rahama, na uku. Wannan cikin suratul Rum aya ta 21. Kaga sai ce iya daga cikin ayoyin Allah ya halitta muku matanku daga mazanku daga junanku, litaskunu ilaiha, don ku samu nutsuwa. Kaga nutsuwa ko? Waja'ala bainakum, sai sanya tsakaninku, bai ce mahabba ba, sai ce mawadda, ƙauna. Ita ƙauna a cikinta akwai soyayya, amma soyayya a cikinta babu ƙauna. Shine bambancin su. Kawai muhabba, soyayya, wani ɗan ɓangaren ƙauna ne. So da haka dukkan cikin ƙauna akwai soyayya, amma ba dukkan soyayya ke da ƙauna a cikinta ba. So auren soyayya bai cika ɗorewa ba, ɗan ƙaramin matsala yakan lalata shi, amma auren ƙauna yana ɗorewa. Na uku, wa rahama, tausayi. Dole sai namiji iya tausayin matarsa, iyalinsa, iyali na tausayin mai gidanta. In an rasa tausayi, abu ya lalace. Ki ce a'a, yayi wancan kaza, ni ma sai ya mini, ko bana buƙata sai an yi. A'a, ni wallahi bana tausayin sai ya samu kuɗi, to sai an kashe kuɗin ko a banza ne. Shi kuma idan ya samu sai ya ki kyautata mata, ba iyalinsa kyauta. Iya da hali zai ce yau garin kwaki za a sha a gidan nan. Kuma shin ya fita sai ya ci cinya da haƙarƙari shi, saboda ba a tausayin juna. Duk inda kika ji a zuciyarki akwai ƙarancin tausayin miji, kin yi asara. Duk inda ya ji akwai ƙarancin tausayin matarsa, to yayi asara. Waɗannan ababe guda uku dole sai akwai su a cikin aure. Kuma ba a cika samun tausayi ba sai da me? Sai da mawadda, ita ƙaunar. In babu ƙaunar, to matsala ta auku. Gaba na gaba, kyautata wa juna da rashin aibata juna a zaman aure wajibi ne. Dole a riƙa yi wa juna kalmomin da suka dace. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ai mu'ashira bil ma'ruf na daga cikin magana mai daɗi. Ai kalimatu tayyiba sadaka ne. So da haka magana mai daɗi a gaya wa juna iya ciki. Wannan cikin Suratul Nisa ɓangaren aya ta 19. Kaga sai ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna da su, ku zauna da juna da kyautatawa. Ala ayi halin, mumini bai kin mumina. In ta bata maka rai kuma, kar ka manta wasu alkhairanta. In ya bata miki rai, kar ki manta wasu alkhairansa. Tunda akan babanki kike magana yanzu ko kake magana, ka duba kai ka auro ta, maybe ta haifa maka yaya har sun girma, ita take kula da gidanka in baka nan, ita take maka gadi. In tana da ladabin aure, ba ta fita sai da izininka. In ka ce ta je ta je, in ka ce ta zauna ta haƙura. Sannan in ka fita tana maka addu'an alkhairi, Allah ya baka halal, Allah ya dada kai lafiya, Allah ya maka kaza da kaza. Ko akan wannan aka tsaya aka ce za ka riƙa biyan ta albashi, ya aikin jami. So mu riƙa haƙuri da juna. Kuma a musulunci idan rai ya ɓaci aka ce za a yi magana, sai an yi da na sani. Shi yasa Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu da Abu Darda duka biyu sun faɗa wa iyalinsu cewa in kika ga rai na ɓaci, ko kin fin gaskiya, kada ki tamka mini. Idan na ga ranki ya ɓaci, ko na fi ki gaskiya, ba zan tamka miki ba, don in ɗaya ransa ya ɓaci sai ɗayan ya tamka, to kuma daga nan ba za a fahimci juna ba. Shi yasa akwai maslaha a cikin shiru. Shi yasa da ake cewa wai silence is golden.
Wannan gaskiya ne, ko a shari'a haka ne. Ba a cika regretting shiru ba, amma ana regretting magana. In dai kace wai komai sai ka yi magana ka ba da amsa, za ka yi da na sani. Sai ka koyi juriya, abu ya faru kaman bai faru ba, babu ruwanka, sai ka kawar da kai, shikenan, sai ka wuce. Ba komai ya kai a bashi amsa ba. Bahaushe ce wai sai ka ba wa kasuwa muhimmanci kake aika sautu. To ina kan yi mamaki mutane, wai ka ce wai komai sai ka sa baki, kuma komai aka faɗa sai ka ba da amsa. Ba ɗabi'a ce ta musulmi ba. Ba ko a maganganun da za a maka ko a gidanka ko a waje, bai wuce kashi 2 ko 3 a cikin 100 ne ya kai ka buɗe baki ka ba da amsa ba. Mafiya yawa sai ka kawar da kai. Idan iyalinka ta maka magana mai muni, tana son ka tamka ne ku yi fada, sai kai shiru. To babu abu mai takaici ga shedan din da ya harzuka ta irin shirin. Amma kana tamkawa, shedan sai ya gyara zama, sai haka da hularsa ya ci abu yayi. To ya san a gidan nan yau za a yi dabdala, za a yi fati a more, saboda ta yi shi ma yayi. To ai farawa ne, amma in aka yi shiru, ai ba a faɗa da dutse. In ka zo ka sami zobe ka dangwale shi ya shiru, ka zage shi ya shiru, to za ka ci gaba da yi. In ka ci gaba da zagin wanda bai tanka maka ba, ka zama mahaukaci. Saboda me? Shi sa ba a faɗa da dutse, duk abin da kai ba zai baka amsa ba. So shi sa dole a koyi shiru. Ke ma idan ya shigo gida a kusace, bai kika zan sai ki shiru kamar ba a ce komai ba, sai ki shiru ki rabu da shi, ki kawar da kanki. In kin gai sai ki murmushi, ki murmushi. Haka ake yi wa namiji, saboda namiji ya da wahalar sha'ani. Wani namiji wallahi kamar tsohuwar roka yake. Allah wallahi, Allah mu maza yadda ka san tsohon road master, ka san mashin road master da ko baya jin gyara in ya tsohon da wani namiji haka yake. Saboda in kika tamka din, ko ce masa kika yi sannu da dawowa mai gida, to bala'i ne. Wani namijin kuma fa in yayi dirin yayi dirin, kika ji ya shiru bai gama ba, half time ya je shi sai ya dawo. So sai ki haƙuri, ko kin fi shi gaskiya, kar ki haura, ki rabu da shi a haka. Sai ki duba me yake so in ya da a masa. In wani girki ne, a je a dan masa aka. In wani abun sha'awa ne, duk abun da ya san kika san yake so, ke kar ki masa magana, sai ki masa abun da yake so. Duk abin da yake so to sai a masa take ki tuna. In kika yi to cikin sauƙi zai sauko. Amma kika ce sai kin tamka, ko maganan alheri kika yi sai ya bakar magana. Tsakanin ki da shi zaki shiga da yake assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ki shiga. In ya amsa bai amsa ba, kan da yake ɓaci. Dan kina iya shiga ba sallama din ma wani zai miki bala'i. Ya ki shigo mun ba sallama, kuma ba za shigo kan musulmi da sallama ba. In kika fita kika yi sallama kira sai ce mai gida ba ka amsa ba, sai ce to ai mala'iku rahama sun amsa miki. Ba haka ake ai ba za ka rabu da mutane wallahi. Wai wasu yan duniya ne a cikin mu. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. A rama mu taɓa tafsirin nan ko insha Allah ta'ala. Muna cikin suratu Ali Imran. Yau za mu tashi darasi na 23 insha Allah ta'ala a shekara ta 1443 insha Allah. In ka gane ina za a tashi a kan daidai aya ɗin, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا يأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون؟
Jazakumullahu khaira. Allah ta'ala ya ce wa inna minhum, lalle daga cikinsu, la fariqan, akwai wani ɓangare, yalwuna, suna karkatar da alsinatahum, harsunansu, bil kitabi, da littafin Allah in suna karantawa, a Taura ko Linjila ko Qur'ani, litahsabuhu min alkitabi, dan ku yi zaton shi ma iya daga cikin littafin da Allah ya saukar. Wa ma huwa min alkitabi, amma kuma bai daga ciki. Wa yaquluna, suna cewa huwa, shi abin da suka karkatar din, min indillahi, daga wurin Allah ne. Wa ma huwa min indillah, amma gaskiyar magana ba daga wurin Allah ba ne. Wa yaquluna, kuma suna faɗan, alallahi, akan Allah, alkadiba, ƙarya, suna zuke ta malle akan Allah. Wa hum ya'lamuna, alhali sun sani. Babu ƙarya mai muni da mutum zai wa Allah kamar wanda ya ta da gangan, shi ya san ƙaryar yayi ba kuskure yayi ba. Wa inna minhum, lalle daga cikin su, waye hum ɗin nan? Ahlul kitabi. Wannan zamirin ya koma kan aya ta 75: wa min ahlil kitabi man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. To wannan wa inna minhum ya koma kan wannan zamiri din ne. Mafhum? Tayyib. Haka sai ka ce wa inna min ahlil kitabi la fariqan, akwai wani ɓangare amma ba dukansu ba. Kaga adalcin Qur'ani, wani ɓangare daga cikin su amma ba dukkaninsu suke yi ba. Shi yasa wanda ke bayyana mana duk sabaninka da mutum, in zaka yi magana ka masa adalci. Yana cin abin da ya karanci yau hatta tsakanin musulmai shine yin adalci ga wanda ka saba da shi. Kana tare da mutum, aminin ka ne ko aboki, ka amince da shi 100% akan saɓani da sai ka manta da duk alkhairinsa da duk wani abin da yake rani, sai ka kawai sharrinsa kake kallo. Ba a haka. Musulmi na ƙwarai baya manta alkhairin al'umma. Ba zai hana a gyara kuskure ko a yi nasiha ba, ma kuma kar a manta alherin al'umma. Mafhum? Tayyib. Don haka yalwuna alsinatahum, wato suna karkatar da harshen su. Lawu na abu shine karkata shi ko jirkita shi. Akwai alsinatahum shine jam'i na lisanu, sai a ce alsina. Alsina ya zama wani irin jam'i? Ya zama jam'u taksir don an canja suran mufradinsa, sai a ce alsina. Yadda suke canjawan kala-kala ne. Na farko daga ciki akwai allau allafzi, suna iya canja lafazi, shine abin da Allah bai faɗa ba a littafin su, sai su tsoma wata magana da ba ta Allah ba ne a cikin littafin. Wannan duka an samu a cikin alkutubu samawiya banda Qur'ani. Duk wanda suke bayan ƙasa babu wanda ba a ƙara lafazin da baya ciki ba. Na biyu akwai kuma ainihin lawul lafzi littaharif. Akwai wanda suke kuma magana tana nan amma sai su canja a yadda Allah ya faɗe ta. Maybe kalmomin ɗaya ne amma sai a canja musu ko wasalin ko abin da ya kama da haka. Masu irin wannan taharifi din akwai su da dama Qur'ani. Ba zai ban misali ɗaya? Kaman misali, wa kallama Allah Musa taklima wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsusum alayka wa kallama Allah Musa taklima, cikin Nisa'i kenan, aya ta 164. Muhallu shahid, wa kallama Allah Musa taklima. Akwai masu taharifin da suka zo sai suka mai da shi wa kallama Allah Musa taklima. Maimakon Allah ya yi wa Musa magana, sai aka ce laha Allah shine maf'ulun bihi maimakon fa'ili, sai zama Musa ne ya yi wa Allah magana. Kaga wasali ɗaya aka canja amma ma'anar ta canja. In ka ce wa kallama Allah Musa, Allah ya yi magana da Musa. In ka ce wa kallama Allah Musa, tunda Musa ba zai ɗauki rufu'a ba, dole mai li'irabi sai ya ce Musa ya yi wa Allah magana. Kaga wannan shi ma taharifi ne na lafazi. Akwai kuma lauwi da suke yi na ma'ana. Ga asalin abin da Allah ya saukar da ayar ake nufi don ita, amma sai su canja ma'anarta completely.
A cikin canja ma'anan ne aka samu maganganun da suka jingina wa Allah ta'ala abubuwan da bai jingina wa kansa ba. Wani na suna da girma su ce su ƴaƴan Allah ne, wani lokaci su ce mala'iku ƴaƴa mata ne na Allah ko abin da ya kama da haka. Har ma suka yi kuma jingina wa Allah ababe na karere wanda ma kai tsaye batanci ne gare shi subhanahu wa ta'ala, bai dace a jingina ba. Don haka yalwuna alsinatahum bil kitabi, da littafi, imma bil taurati, imma bil injil, wa imma bil qur'an. Saboda za su karanta qur'ani su yi tawili a ciki, su ce a qur'anin na kuma ai mu mun tabbatar da cewa wane Allah ne ko kuma wane kaza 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 ne. So duk ya shiga ciki, ɗabi'a ta su ne. Litahasabu, wani lamun ne nan wurin? Magana biyu na malamai. Na farko sun ce lamun ta'alil ne, wasu kuma suka ce lamun ne lil ghaya. In ka ce litahasabuhu litta'alil, sai zama sun canja harshen su, sun jirkita litahasabuhu saboda illar ku fahimci kaza, dan ku yi zaton abin da suka yi na kuskuren nan iya cikin littafin. Sai zama litta'alil, wato illan yin wannan dan su sa ku ɗauka abin da suka yi nan iya cikin littafin Allah, alhali baya ciki. In kuma kace lilgaya ne, wato ƙololuwan burinsu kawai shine ku yi zaton abin nan da suka yi maganar Allah ne bayan ba maganar Allah ba ne. Ala ayi halin, malamai suka ce yana iya zama litta'alil, yana iya zama lilgaya. Kuma mu'jiza na Qur'ani, ana iya samun lamun ɗaya ta zama ta yi hukuncin ta'alili kuma ta yi hukuncin lilgaya. Wannan yana iya yiwa. Don haka ne ta hasabu, dan ku yi zato, hu wannan shine yalwuna abin da suka canja nan, minal kitabi, iya daga cikin Attaura ko Linjila ko Qur'ani. Wa ma huwa minal kitabi, amma gaskiyar magana baya cikin littafin Allah din. Malamai suka ce ana karanta litasabuhu minal kitabi, in zaka iya sai ka tsaya a wurin, sai ka ce wa ma huwa minal kitabi. Sannan wa yaquluna huwa min indillah, in kana karanta Qur'ani kamar da tadabburi a tahajjud ko tarawih, wa yaquluna huwa min indillah, sai a tsaya wa ma huwa min indillah. Wani zai ce ai bai ga alaman wakafi ba. Alaman wakafi ai daga baya aka yi su, babu lokacin mai magana mai tsawo, amma asali a ƙasar Misir aka fara sanya waɗannan alamar din kawai don a sauwaƙe mana ina ya dace a tsaya, ina ne bai dace a tsaya ba. In mun samu munasaba gaba ana iya magana insha Allah ta'ala akai. Don haka wa ma huwa min alkitabi, amma bai daga cikin Qur'ani dan abin da suka canja. Wa yaquluna, suna cewa huwa min indillah, daga wurin Allah ne, amma kuma wa ma huwa min indillah, ba daga wurin Allah ba ne, daga wurin kansu ne. Sai Allah ta'ala ya ce wa yaquluna, suna faɗan alallahi alkadhiba, ƙarya ga Allah, wa hum ya'lamuna, alhali sun sani. Duk duniya babu ƙarya da ta kai mutum ya san ƙarya ce kuma ya yi ta. To mafi muni kuma ba ɗan adam kai ba, sai zama Allah suka yi wa. Shi yasa a duk ƙaryata kada ɗan adam zai a duniya, babu ƙarya da ta kai mutum ya kalli ƙwayar idonka, kai ka san ƙarya yake, shi ya san ka san ƙarya yake, ya kalli idon ka ya ce wallahi ba haka ba ne, kuma ya san haka ne. Duk duniya babu ƙarya ta ɗan adam mai zafi irin wannan. Kai ka san time da bai faru kai da shi, ka ba shi bashin 100,000, ka kira shi ya ce wallahi zai baka, abu ya kai bango, sai kalli idan kai ce shi ba zai bayar ba. Ina shaida? Kai kuma baka da shaida, an yi kuskure. Abu ya kai gaba za a muku shari'a, kalli idan kai ce wallahi baka bashi ba. Kuma ka tuna fa magana da kai iya neman a yi haƙuri sai daga baya. Babu ƙarya da ta kai wannan. To su waɗannan ba faɗan adam suka yi wa ba, Allah ta'ala al-khaliq al-mudabbir, Allah subhanahu wa ta'ala al-aziz al-hakim fa al-alim, wanda baya mantuwa, shi suka yi wa ƙaryar sun sani, kuma sun san Allah ta'ala yana ganin, suka ce a haka Allah ya, kuma sun san ba haka ya ba. Shine wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Suka yi maganganu na batanci, na batanci wa Allah shi kansa. Allah ta'ala sun yi batanci gare shi, sun jingina masa abin da bai dace ba. Arama babu misalai kana da su.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء.
Jazakumullahu khaira, ina ga haka ya isa. Na farko a cikin sura da muke mata Ali Imran ne, aya ta 181. Na biyu a cikin Suratul Ma'ida, aya ta 64. Mu ɗauki iya muhallu shahid: laqad sami'a Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun. Ai wani kafircin kafirci ne. Allah ta'ala ya ce ya ji maganar waɗanda suka ce inna Allaha, Allah faqirun, talaka ne, wa nahnu aganiya, mu ne mawadata. Kai ka ji kafirci. Allah talaka ne, mu ne mawadata. Ya ce sanaktubu ma qalu, za mu rubuta abin da suka faɗa, wa qatlahum al-anbiya bi ghairi haqqin, kuma ba mu manta ba daman sun kashe mana annaba babu gaira babu dalili, wa naqulu dhuqu azabal hariq, gobe kiyama za a ce su ɗanɗani wuta mai kuna. Wannan cikin Ali Imran aya ta 181. Na biyu suka ce wa Allah ta'ala menene? Yadullahi maghlula. Wa qalat al yahud yadullahi maghlula, Ma'ida aya ta 64. Suka ce hannun Allah maghlula, a daure yake, a dunkule yake, baya buɗewa, bi ma'ana wato rowa yake yi. Allah ya ce ghullat aydihim, so hannayensu yanzu su aka daure din. Wannan yasa Yahudu da suka yi wannan, duk duniya ba wanda ya kai ba Yahude rowa, saboda Allah ya ce ghullat aydihim, kuma ya ce wa lu'inu bima qalu, an tsine musu dan abin da suka faɗa. Bal yadahu mabsutatani yunfiqu kayfa yasha. Allah ta'ala abu da suke yana ciyarwa yadda yake so. Kaga wannan ai kai tsaye batanci ne, kuma a cikin batanci biyu in ka kalla akwai tuka da walwala a waɗannan misalan. A can sun ce Allah talaka ne, to a nan gurin sun ce yana da shi amma ya dunkule. To ta aka yi talaka yake da shi ya dunkule? Kaga illar ƙarya kenan. Idan ƙarya ake da kansa mutum sai ya warware kansa. Tun da kun ce talaka, to me ka talaka da cewa ya dunkule? Ya talaka bai da shi. Kuma kun ci a can, kuma kun ce a'a, to ya dunkule ya hana. Ai mawadaci shi ake cewa ya dunkule ya hana, amma talaka da yake a laro iya kuma ina za a ce ya dunkule ya hana? Allah ta'ala mawadaci ne, ba talaka ba ne. Na biyu kuma Allah ta'ala yana ciyarwa, saboda ya ce inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin, ba kadai ar-raziqu ba, ar-razzaq. Cikin Zariyat ayata 58, shi ar-razzaq ne, mai tsananin azartawa. Shi yasa Bahaushe ce wai dare ɗaya Allah yakan yi bature. To wallahi dare ɗaya Allah sai yayi me? Sai yayi mutum biloniya. A wurin Allah mai sauƙi ne. Kuma ba biloniya a naira ban ya ga dama sai ya shigo a pounds ko ma a kuɗin da ya fi kowanne ƙarfi a duniya, irin kuɗin ƙasar Kuwait haka, irin Oman, irin Jordan. Waɗannan sun fi pounds da dollars ma daraja. A rana ɗaya Allah zai yi, saboda mai Allah ta'ala yana abin da ya ga dama ne, kuma ba sai ya shawarci kowa ba. Ba ka yi wa Allah ƙarya iya daga cikin manya-manyan zunubai da ake buƙata mu nisance su. Shi yasa ko a taɗi mu ma musulmai mu riƙa nisantan da ai sai ka ce Allah ya ce, ba ka da ayar kawai sai ka yi sai ka ce Allah ya ce. Wani abu ma karin magana ne, sai mu ce Allah ya ce, Allah ya ce haramun ne, Allah ya ce halal ne. Waɗannan ababe ba a buƙata. Qur'ani yayi kashedi da yawa akan su. Arama kana da misali?
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب, cikin Nahal aya ta 116. Kada ku waye gari ku riƙa saki harshen ku kuna faɗan ƙarya ga Allah, ku ce kaza halal ne, kaza haramun ne, litaftaru ala Allah al-kadhib, dan ku kirkiri ƙarya ga Allah. Innal ladina yaftaruna ala Allah al-kadhiba la yuflihun. Duk wanda ke garajen yi wa Allah ƙarya ba zai taɓa yin nasara ba a duniya da lahira. Allah ba yadda za a kai wa ka riƙa yi wa Allah ƙarya a duniya da a lahira kuma ka je kai nasara, ba taɓa haka ba. Duk wanda yake wa Allah ƙarya tun a duniya sai ya lalace.
Shi yasa mu riƙa kiyayewa. Kar ka je kawai baka da aya, baka da hadisi, ka ce Allah ya ce. Ka iya ce ba abin da na fahimta bisa ga bayanan malamai kamar Allah ya ce, sun ce Allah ya ce kaza, zan faɗi ma'anan abin da na fahimta, sai ka faɗa. Amma in ka ce Allah ya ce, to kai tsaye kana faɗa wannan shine hukuncin Allah da babu saɓani. Kauce masa kuma yana cire mutum a cikin addini. Kai tsaye sai cire mutum a musulunci. Ba a haka. Muna da ɗabi'ar karin magana, musamman mutum sai ce ai Allah ya ce tashi in taimake ka. Allah bai faɗi haka ba, ma kana da ayoyin da za su iya goyon bayan haka. Sai ka ce cikin tafsiran malamai na fahimci ai Allah da kansa ya nuna in mun tashi zai taimake mu. Kar ka nuna wai haka Allah ya faɗa. Jingina wa Allah magana kai tsaye da baka da yaƙini yana da wahala. Shi yasa ba ko tafsirin Qur'ani ka ɗauki translation na Qur'ani ko tarjama da Hausa, shi wannan ba Qur'anin ba ne, saboda a wajen tarjaman mai yi da Hausa yana iya kuskure. In ka ɗauki translation mai yi da Turanci yana iya kuskure. So da aka fassarar Qur'ani da Turanci ko da Hausa ko da kowane yare ba Qur'ani ba ne, sai dai ƙoƙarin fassara ma'anar Qur'ani. Kana ƙoƙarin ce za ka ce raddul azhan ila ma'anil Qur'an, ma'anonin ake so a fahimtar da kai. Ko tafsirin Qur'ani ka ɗauka da Larabci, shi sharhan ba Qur'ani ba ne, sai dai ƙoƙarin fahimtar da ma'anar. So kaga wanda ya ɗauki translation kai tsaye da Turanci ba zai ce Qur'ani ya karanta ba. Zai iya samun ladan ya nemi ilimi, amma bai zama ya samu ladan karanta kowane harafi lada 10 ba. To kaga kenan in fassara da aka yi ƙoƙarin kwatantawa da ilimi bai zama Qur'anin ba, ya ga wanda ya karin magana kawai ya faɗa kuma ya ce Allah ya ce? Wannan kuskure ne, mu riƙa kiyayewa. Allah ta'ala shi ya halicce mu, ba a wasa da sunan Allah. Na'am.
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
Ma kana li basharin, baya halatta ga mutum, musamman annabi ko manzo, an yutiyahu Allahu kitaba, Allah ya bashi littafi da ya masa wahayi a matsayinsa na annabi ko manzo, wal hukuma, kuma ya bashi hukunci, wal nubuwata, kuma ya appointing ɗinsa a matsayin annabin Allah. Ababe uku. Thumma yaqulu lin nas, kuma ya zo ya ce wa mutane kunu ibadan li min dunillah, ku zama bayina koma bayan Allah. Babu annabin da ya haka duk duniya. Babu annabin da Allah ya turo zai canja sako ya nuna cewa ga abin da Allah ya faɗa shi ya canja. Dukkanin annabawan sun zo a matsayin annabawa ne, wasu a matsayin annabawa manzanni, kuma duk wanda ya zo ya ce a bauta wa Allah ne wahdahu la sharika la, babu wanda ya canja a cikin su. Duk canjin da ka gani bayan sun wuce ne ko bayan lokacin su ya wuce tukunna aka canja, amma annabawa ba sa cuwa-cuwa, ba inda suke jirkita hukuncin Allah. Walakin sai dai abin da annaba suke faɗa, kunu, ku kasance, rabbaniyina, ku mutane ku zama rabbaniyai bayan rabbu masu tarbiyya, bima kuntum, da abin da kuka kasance, tu'allimuna alkitaba, kuke ilmantarwa na wahayi, wa bima kuntum, da abin da kuka kasance, tadrusuna, kuke karantawa, kuke neman ilimi, kuke ilmantarwa. Ma kana li basharin, wannan na hani ne, baya halatta, korewa ne, imtina'an ne, kaunan wa shar'an. A hankali da a shari'a ba zai taɓa yiwuwa Allah ya turo annabi kuma ya zo ya ci amanar abin da aka ba shi ba. Li basharin, kalman bashar shine ɗan adam. Bashar sai a ce mutum. Bashar ana kiran sai a ce insanun min bani adam, mutum daga cikin 'ya'yan adam, don ba mu kaɗai ne 'ya'yan adam ba, ya ajuju wa Majuju ma 'ya'yan annabi adam ne. Sai dai a ce insanun min bani adam. An kira mu da bashar ne saboda me? Saboda a cikin halittun Allah mu ne fatar mu take fili, ba za ka ga gashi da yawa a kanta ba. Daga bashara na fata ne. Kowa ya ga fatar bai da take. In ka ga akuya ba haka take ba, in ka ga tinkiya ba haka take ba. A halittun da Allah ya mu ne za ka ga fatar mu a fili take, ana iya ganin ta. Amma sauran halittu za ka ga ko an rufe su ne da me, da fata, ko an rufe su da wani abu kamar yadda ka san bayan ƙwarya, kamar yadda ake samun kunkuru.
Amma mu fata ce take fili, ba sai an cire komai ba ake ganin ta a fili. Amma akuya ko tinkiya sai ka je ka babbake fatan kake iya samun, babbake gashin kake samun fata din. So da haka bai halatta an yu'tiyahu Allahu kitaba, Allah ya ba wani annabi ko manzo littafi, ko Annabi Musa da aka bashi at-Taura, ko Annabi Isa da aka bashi Linjila, ko annabi mu da aka bashi Qur'ani, wal hukuma, da hukunci. Allah ta'ala ya bashi hukunci. Me hukunci a nan? Hukunci shine asalin shari'o'i da ke cikin littattafa. Yanzu ka zo ka yi tambaya a Qur'ani, menene matsayin sallah kaza, me matsayin aikin hajji, a ja aya a baka, shin kaza halal ne ko haramun, shine al-hukum. Shi da ke cikin littafin, don littattafan Allah ba hukunci ne kadai ba, akwai tarihi a ciki, akwai masail aqdiyya, sannan akwai hukunci. To a hakam din da ke shine al-hukum. Wannan itinabi aka yi a wurin malaman balaga. Al-hukum shine saƙon da ke cikin littafin da Allah ta'ala ya sauka. Akwai misalai kamar wa anihkum bainakum bima anzalallah wa la tattabi ahwa'ahum wa hadarhum an yaftinuka an ba'd ma anzalallahu ilayk. Misali cikin Suratul Ma'ida aya ta 49 min babin misal. Kaga wa anihkum bainahum bima anzalallahu, kai hukunci tsakaninsu da abin da Allah ya saukar. To wannan abin da ake cewa na kaza halal ne, kaza haram, a cikin takardun Allah shine al-hukum. Don haka huwa juz'un min kitabillah. Mafhum? Tayyib. Wan nubuwa, kuma a bawa annabi annabta. Thumma, sannan ya kula, ya ce lin nasu, da mutane, kunu, ku kasance, ibadan, bayi, li, gare ni, min dunillah, ko ba bayan Allah. Babu annabin da ya zo ya ce a bauta masa, babu annabin da Allah ya turo. Dukkaninsu sun isar da saƙon Allah 100% daidai wa daida. In ka ga an bauta musu, to bayan sun tafi ne aka samu canji, wasu suka ci amana su suka jirkita, amma annabi ba zai zo mai da kansa a matsayin abun bauta ba. Walakin, sai dai, kunu, ku kasance. Wannan kuma ya shafe mu daga rabbaniyai. Rabbani shine mufradi, rabbaniyuna shine jam'ul mudhakkari salim. Rabbaniyina wannan ya zo a matsayin isu khabaru kana ne, shi yasa sai zama kunu rabbaniyina a matsayin sa na khabaru kana, mansuban bil ya'i wa majrur bil ya wa marfu bi ish bil wawi. So da haka a wannan babin ne. So ana ka'ida zo da nasaba ne, sai zama rabbaniyina. Mafhum? Tayyib. Don haka walakin in an ce rabbani, ɗaya daga kalmar rabbu ne. Rabbu, Allah mahalicci. A tarbiya, wanda ake tarbiyyantar da shi yayi biyayya ga mahaliccinsa. Rabbani, wanda ke tarbiyyan kansa da al'umma don su yi biyayya zuwa ga rabbu Allah subhanahu wa ta'ala, shi yake cewa rabbani. Yasa kana kan tarjaman malamai sai ga an ce huwa alimun rabbani, malami ne mai tarbiyya. Idan kana karantar da mutane, ba kawai gaya musu sako ba ne, a'a, sai da tarbiyya. Gaya musu mu girmama na gaba da mu, mu zo masu kwatanta gaskiya, mu zo masu ladabi. In za ka je gaban malami koyon karatu, sai ka duba wa yake da tarbiyya da zai kyautata ɗabi'unka su zama na kware, ba wai kawai saƙon zai gaya maka ba. In ka je gaban wani sai ka zama ɗan tasha, saboda duk abin da za ku maka sai zagi da cin mutunci. Ana so ka yi karatu inda za ka zama mutum, ka san mutuncin mutane, har wanda ya saba maka ka san matsayinsa na ɗan adam, ka kaddara shi. Misali, ka duba dai Fir'auna, duk kafircinsa, Annabi Musa da Haruna Allah ce musu ya kuma masa magana mai daɗi. Duk duniya ba mai kafircin Fir'auna, amma ƙaunar layyinan aka ce, ba a ce a zage shi ba. To shi malami rabbani in yana karantar da mutane kamar yadda likita yake renon yaro ɗan shekara 2 za a masa allura ne, sai da rarrashi da bashi minti, yana dukan ka kana haƙuri, to haka rabbani yake. Ba wai kawai karatun ne muhimmi ba, a ina tarbiyya yake. Mamar Imamu Malik rahimahullah da ta haife shi yayi wayo, sai ta ce je ka wajen Rabi'atul Ra'ayi ka koyi ɗabi'unsa gabanin iliminsa. Shi ilimi idan babu ɗabi'u na ƙware, na kunya da girmama mutane da mutunci, to sai zama kawai kamar wani abu ne na tashanci, sai zama baya baka sha'awa. Dole ilimi sai da ladabi a cikinsa. Ka zaɓi kalmomin da za ka riƙa mana wanda ko wanda ya saba da kai zai fahimci ka girmama shi, zai iya jin gaskiya a bakinka. Amma in ka zagi mutum, ka aibata, ka ci mutunci, ba zai fahimci gaskiya a bakinka ba. Shi yasa malamai ana so su zama rabbaniyai. In za ka yi karatu, ka duba ina ne za a gyara alaƙarka da Allah. Wannan yana cikin abun da nake yaba karatun da muka yi na zaure a gaban malamai na littattafai.
Akwai ladabi iyaka, ka zo ka kwaɓe takalmi a gefe, ka zauna, malamin ka na kan buzu ko kan shimfiɗi, kuna zaune a kan yashi a ƙasa, ku ɗauki tsinke ana ɗora muku kalma bayan kalma. Kunya ta kan hana ku ɗaga ido ku kalli idon malam. Shi yana kan buzu, ku kuna ƙasa. Sai muka zo zamanin da sai a yi aji, a saka AC, a sa fan, ɗalibai suna zaune a kan kujera ta isa da tebur, sun ɗora hannaye, malamin iya ta yawo a cikin maru kamar maroki yana yawo, kuma haka ƙur'ani yake koya musu. To sai aka bar ladabi daga wurin. Suna jin mai dalili, su yanzu su ne manya saboda su suke zaune akan tebur, akan kujera da tebur, shi kuma yawo yake abin tausayi. Mai yiwa iyayensu sun fi shi kuɗi, sun sa kaya mai daraja, shi kuma rigarsa aka ce su za su ce Allah ya isa. To daga nan sai aka bar ladabi na ilimi. Wajibi ne idan ana karantarwa ya zama akwai ladabi, kuma ƙarancin ladabi ya fi faruwa tsakanin a yanzu waɗanda suke da'awar cewa mun fahimci sunna. In ka bar wajen, a nan aka fi samun ƙarancin ladabi, saboda ilimi ya yi arha yanzu, babu wahala ka zo masallaci, malamin ka je bincike zo ya koya ma, kana shan AC, baka ma sanya aka biya kuɗin wuta a kunna AC ba. Wani lokaci ma kana kwance a gida kana kallon ƙwallo, kana kallo a waya, ana maka live tafsir. In ka ga dama an ci ƙwallo ego, sai ka tsaya kalla, sai ka daka ci gaba da kallo. Ilimin babu wahala. So wannan ya sa ilimin sai ana walakantar da shi, saboda a bulus ake samun sa. Sai sa mai zama ba mu san girman masu karantarwa ba, ba mu san darajar ilimi ba, ba mu san darajar malamai ba. Wannan ita ce babbar matsalar da a yanzu take faruwa tsakanin al'umma. Ilimi ba wai kawai karanta mutane Allah ya ce ba, a'a, a ɗabi'a a ga akwai ilimi, a magana akwai ilimi, akwai mutunta mutane, akwai kuma kaddara hatta wanda kake da saɓani da shi, kar ka manta duka alkhairin sai zama sharri kake kallo. Duk wannan bai daga cikin ladabi na ilimi. Ladabi na ilimi shine duk waɗannan ɗabi'u din suna da muhimmanci. Manzon Allah fa da ya zo ba ce mana kawai ya zo ya koya mana aqida ce kadai ko tauhidi ba, cewa innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Ga hadisin a cikin sahiha, hadisi na 45: ni an aiko ni ne don na karantar da ku kyawawan ɗabi'u. Ka ji magana, kyawawan ɗabi'u. Yau saboda rashin ɗabi'a, almajirin ilimi ɗan shekara 18 sai kalli dattijan malami ɗan shekara 70 ko 80 sai ya tsine masa. Ina za mu je da haka? Mu fa mun tashi a yarinta, in dai ka samu tarbiyya gaban iyayenka, abokin wanka ma baka kallon idansa ka ce yayi ƙarya. Abokin wanka ma yayanka ne. Duk sai dai ka ce yaye Muhammadu, yaye Musa, duk abokin wa ma wa ne. Ba wanda ya samu tarbiyya ta malamai na ƙwarai zai kalli abokin wansa ya ce masa ƙarya kake yi. To yau yaro ɗan shekara 18 idan ya dirga a kan shugabannin musulmai 'yan shekara 80 akan matsalar da babu aya ma ba hadisi, sai ɗauki kowa mutumin banza ne. Kuma a haka sai mu ce bautan Allah muke. Wani Allah kake bautawa da haka? Wanne? Addinin musulunci baya rabuwa, ba a raba shi da ladabi, don annabi ya ce aiko shi ma don ya cika mana kyawawan ɗabi'u ne. Annabi iya da kunya, annabi iya da mutunta mutane, iya da gaskiya, iya da amana, iya da haƙuri, iya da yaƙini, yana da kyautatawa a cikin lafazi da yake wa mutane, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka walakin kunu rabbaniyina bima kuntum, da abin da kuka kasance, tu'allimuna alkitaba, kuke ilmantar da mutane na littafi. A yanzu in mu ne sai a ce Qur'ani, waɗanda suka rigaye mu al-yahudu wa nasara sai a ce at-taura da Linjila. So da haka ba karantarwa kadai ba, mu zama rabbaniyai masu tarbiyyar mutane, a koya wa almajirai yin azumin nafila, a koya musu rintsa gani, a koya musu zaɓen kalmomi idan suna magana, wanda ko sun saba da wani, daɗin lafazin zai sa abokin sabanin ya fahimci cewa gaskiya ce a bakinsu. In aka koya ɗalibai cin mutuncin dattawa, ba za a fahimci gaskiya a wurinsu ba, kuma wannan ilimin ba zai zama mai albarka ba. Shi yasa dole ana karantarwa sai da ilimi, sai da ladabi. Duk inda za ka je ka zauna a majalisi da babu ladabi, to asara ake koya maka. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah ta'ala ya gyara ladubban mu gaba ɗaya, ya gyara halayenmu. Abubuwa da muke na daidai a ladabin karantarwa, Allah ya tabbatar da mu akai. Wanda muka kuskure gaba ɗaya al'umma, Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. Amma dai muhimmin abu shine yadda ake koyar da ladabi tsaftatacce a zaure. Duk abin da bai saba shari'a ba, sai an ɗauko shi a zo ana karantar da shi a majalis na ilimi, tukunna ilimin ya yi albarka. In ba haka ba, yanzu ilimin sai koma kamar karatun jarida ne ko dictionary. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan. Wa bima kuntum tadrusuna, da abun da kuke yi Na darasi shine taqra'una wa tu'allimuna wa tudarrisun, shine abin da kuke koya kuma kuke koyarwa. Allah ta'ala ya ba mu ikon koyar alkhairi da koyar da alkhairi. Ina ga sai mu tsaya a daidai kan wannan aya din. Naso a ce dai an karanta ta 80 din, amma zai wahala. Ko dai za a karanta? To sai mu batta mu tashi akan aya ta 80 inda nisan kwana. Wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaban aya'murukum, wa fi qira'atin aya'murukum bil kufri ba'da id antum muslimun. Allah ba zai umarni da kafirci bayan ya ce ayi musulunci ba. Allah ta'ala ya cikin iyayenmu da malamanmu, Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ta'ala ya yafe musu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da Qur'ani ya karantar da mu. Allah ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata wanda yake mai albarka. Wannan masallaci na Annur, shugabannin masallaci waɗanda suka assasa da jagororin da suke kula da administration na masallaci, muna roƙon Allah ta'ala ya albarkace su. Alhaji Aminu Baba Kusa, Allah ta'ala ya bashi lafiya. Sauran abokananmu da suke tsayawa akan hidima, su Malam Bello Kwalo Kyari, su Dr. Kabiru Kabo da makamantansu, Allah ya biya su da gidan aljanna. Waɗanda suke taimaka musu, muna da directorate guda 10, akwai committees kala-kala, duk waɗanda suke ciki Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna. Hidima da aka yi, an yi da yawa. Ciyarwa a nan masallacin, kusan kullum akan ciyar da abinci da ba zai gaza naira miliyan 2 ba, banda abin da ake kaiwa ga mabukata da makamantansu. Duk waɗanda suka taimaka, Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wannan markazi, wannan center alkhairi da albarka ninkin ba ninki. Allah ta'ala ya gafarta mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. يا حي يا قيوم، اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم. اللهم لا عزة لنا إلا عزتك، ولا حكمة لنا إلا حكمتك، ولا قوة لنا إلا قوتك. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم ول علينا أمورنا خيارنا ولا تول علينا أمورنا شرارنا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا. اللهم اغفر لأمهاتنا وآبائنا وإخواننا وذرياتنا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين من المسلمين أينما كانوا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم وفقنا بهذا الشهر. اللهم وفقنا بقيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا.
Amin. Amin.
اللهم اغفر لنا وارحمنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا.
آمين.
اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم اغفر لنا في هذا الشهر المبارك.
آمين.
اللهم اغفر لنا في هذا الشهر المبارك. اللهم اغفر لأمهاتنا وآبائنا.
آمين.
اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا. اللهم اغفر لذرياتنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا.
آمين.
يا الله، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم تقبل دعاءنا ومن سأل الدعاء منا.
آمين.
اللهم تقبل دعاءنا.
آمين.
ودعاء من طلب الدعاء منا.
آمين.
اللهم تقبل دعاءنا.
آمين.
ودعاء من سأل الدعاء منا.
آمين.
اللهم من أرادنا بشر أو أراد ديننا بشر فعليك به.
آمين.
اللهم من أرادنا وأراد ديننا بشر وأراد أمتنا بشر، اللهم عليك به.
آمين.
اللهم عليك به.
آمين.
اللهم خذه. اللهم خذه. اللهم خذه. اللهم رد كيده عليه.
آمين.
اللهم رد كيده عليه. اللهم رد كيده عليه.
آمين.
اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين المعذبين في فلسطين.
آمين.
اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين المعذبين في فلسطين.
آمين.
اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين المعذبين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين المعذبين في كل مكان. يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. A dakata, Dr. Kabiru Kabo yana da bayani da yake so ya yi. Dakata, Director General na ICICE.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. On behalf of International Center for Islamic Culture and Education, An-Nur Masjid in Wuse 2 here, Abuja, the members of the Board of Directors, the senior management team, and the staff of the center, we greet you with sincere greetings of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I'm just standing here for some few seconds in order to congratulate you and also our brother, Sheikh Professor Ila Ibrahim Pantami, for his an excellent job that he has been doing for over 23 days. I must appreciate him, and we pray to Allah subhanahu wa ta'ala to elevate him, and also to protect him, and also to guide him. And we also want Allah subhanahu wa ta'ala to make sure that he is safe and secured in all his endeavors. And these are the kind of role models we want, role models in Islam. And may Allah subhanahu wa ta'ala not only protect him, but his family, And also his parents and grandparents for what he's doing actually to the community and society. I have been contacted by many other countries like Ghana. They are putting all this actually in the television and radio in order to actually benefit the other Muslim communities, not only in Nigeria. So we are proud of that. And in my own understanding, for the 23 days we have been here, we have learned a lot. And what he has told us, we have learned about some of the periods of some great prophets. Annabi Adam alayhi salam, and Annabi Nuh alayhi salam, and of course Al Imran and Annabi Ibrahim alayhi salam, and then sealed up by the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I'm intrigued by what I've heard, and actually it is important. I have learned from him about us to understand the Quran, read the Quran, understand it, and put it integral part of your life. So what we need to do, and as a matter of appreciation, I really didn't want the Sheikh to conclude today. I wish he's going to continue until the last day of Ramadan. But I know I will be too selfish not to ask for that. But all along, we can see that he's an alim by excellence, particularly in understanding and application of the Quran. So the best we can do to the center is to give him a bit of donation. And we know that he's been supported by his crew and his disciples, and is also able, actually Al-Rama. And may Allah subhanahu wa ta'ala also bless him. What we want to do is to give a token of appreciation. And the token of appreciation, we thought about it, we cannot give Sheikh Professor Pantami anything else other than copies of the Quran. So we have got 10 copies of the Quran, 3 copies for Al-Rama, and 7 copies actually to So this, and that of Al-Rama is 3. And here is Allah subhanahu wa ta'ala.